بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ɗan uwa masu girma, masoya Allah, masoya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda muke zaune da su a wannan wuri mai albarka, ɗaki daga ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala, masallaci daga masallatan addinin musulunci, domin gudanar da wannan aiki mai albarka mai daraja, shine tafsirin Alkur'ani mai girma. Ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukin sarki da ya nuna mana haɗuwa a wannan rana ta Asabar, 1 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Rahma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam 1443, wadda ta yi daidai da 2 ga watan 4, miladiya ta Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam 2022. Mun haɗu domin fara karatun littafin Allah mai tsarki, shi ne Alƙur'ani. Muna Allah maɗauki sarki godiya da ya muna wannan ni'ima ta raya mu daga bara ya kawo mu bana. Akwai da yawa daga cikin 'yan uwa shugabanni waɗanda da su aka irin wannan zama a bara, amma rayuwarsu bata kawo bana ba. Muna roƙa Allah maɗaukin sarki ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta. Akwai waɗanda suna raye amma lafiya ta kasa, ba su iya fitowa ba. Muna roƙon Allah ya tada kafaɗunsu, Allah ya ba su lafiya. Akwai waɗanda suna raye kuma lafiya lau, amma wasu uzurorin rayuwa ba su ba su iko halartowa ba. Mu Allah ya raya mu, ya ba mu lafiya kuma ya ba da ikon sake halartowa. Gode ma Allah akan wannan babban ni'ima. Kamar yadda aka saba duk shekara kafin fara karatu mukan yi wasu kiraye-kiraye a matsayin muƙaddima a kowace shekara. Kira na farko shine tambihi ne ga al'ummar musulmi gare mu baki ɗaya akan wannan babban alkhairi da wannan arziki da Allah subhanahu wata'ala ya mana na kawo mu a wannan wata mai daraja, wannan wata maɗaukaki, wannan wata mai girma, watan da Allah subhanahu wata'ala ya girmama da saukar da Alƙur'ani a cikin shi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke cewa shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikin shi. Babu shakka saukar da Alƙur'ani a cikin wannan wata na Ramadan ko ba wata daraja sai shi kadai ya ishi Ramadan girma. Bayan haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya girmama wannan wata na Ramadan da ambaton shi a cikin Alƙur'ani cewa shahar Ramadana, ƙarar aka ambaci sunan shi na Ramadan. Sannan yana daga girmamawa da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa wannan wata na Ramadan, ya sanya shi watan da ake sauke rukuni daga rukunan musulunci a cikin shi, ma'ana ake bayar da wani rukuni daga rukunan musulunci.
Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisi ingantacce cewa buniyar islamu ala khamsin, an gina musulunci akan ababe guda biyar. Daga cikin ababen nan guda biyar akwai azumin wata Ramadan, rukuni ne daga rukunin musulunci. To sai Allah madaukakin sarki ya zaɓi wannan wata na Ramadan ya zama shine watan sauke wannan rukuni na ibadar azumin Ramadan. Sannan wannan wata na Ramadan shine watan da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana cewa idan watan Ramadan ya kama, ana kulle ƙofofin wuta, a buɗe ƙofofin aljanna. Alaihi salatu wassalam yake cewa idza dakhala Ramadan futihat abwabul jannati wa ghulqat abwabun niran. Idan watan Ramadan ya kama, ana buɗe ƙofofin aljanna, a kulle ƙofofin wuta, sannan wa suffidat shayatin, sannan a mafarce a ɗaure shedanu ya zama su da wani tasiri. Ma'anar shi shine wata ne na samun rahmar Allah, wata ne na shiga aljanna, wata ne na yanci daga barin shiga wuta. Yasa ake kulle ƙofofin wuta a cikin wannan wata na Ramadan, a buɗe ƙofofin aljanna. Wannan wata na Ramadan wata ne wanda yake farkon shi gafarar Allah, tsakiyar shi rahamar Ubangiji, ƙarshen shi ‘yanci daga barin shiga wuta. Wannan wata na Ramadan shine watan da kowace rana daga cikin ranakun shi, a kowace rana Allah subhanahu wata'ala yana ‘yanta ‘yan wuta mutum 600,000 waɗanda suke ajiya ‘yan wuta ne kafin Ramadanu, amma yau ɗaya ga Ramadanu mutum 600,000 Allah yake ‘yantawa ga barin shiga wuta kowace rana ta Ramadanu. Idan ranar ƙarshe ta yi, za a lunka wannan adadi 600,000 so adadin azumin da aka yi, ko kwana 29 ko 30, a ‘yanta jumlar gaba ki ɗaya wannan rana ta ƙarshe. Saboda haka wannan wata wata ne mai cike da fadaloli na Ubangiji. Wannan wata na Ramadanu shine watan da mala'ika Jibrilu alaihi salam wata rana ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mishi wasu abubuwa. Daga cikin su akwai wannan wata na Ramadanu, cewa idan irin wannan wata na Ramadan ya kama, a ce musulmi tun farkon Ramadan har ya ƙare bai yi wani aiki da zai samu rahama Ubangiji bai shiga aljanna, har ma ya zan an mishi hukuncin cewa wuta zai shiga, to in an tashi shigar da shi wutan, kada Allah ya aje shi baki baki, Allah ya kai shi can kurya. Mala'ika Jibrilu yake wannan addu'a, manzo Allah yake amin. Me za ka ce game da addu'ar mala'ika Jibrilu alaihi salam wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa amin? Ya girma wannan addu'a yake, ya ijabar wannan addu'a. Wannan wata na Ramadan shine watan da mai ibada a cikin shi, ibada a cikin shi ta farilla tana a nafilar cikin shi tana daidai da farilla wani watan da ba shi ba. In kai nafila a wannan wata na Ramadanu, tana daidai da farilla wani watan da ba Ramadanu ba, nafilar cikin shi. Sannan farillar cikin shi tana daidai da farilla 70 ta wani watan da ba shi ba. Wannan wata na Ramadanu shine watan da mai ibadar azumi a cikin shi, Annabi sallallahu alaihi yake cewa shirun mai azumi ibada ne, a baccin shi ibada ne, shirun shi kuma tasbihi ne. Wata nawmu ibadatun wa sumtuhu tasbihun. Baccin mai azumi a cikin wannan wata na Ramadan, in ya kwanta yana bacci, za a rubuta mishi ladan yana ibada. In yayi shiru bai ce komai ba, za a rubuta mishi ladan yana tasbihi. Jajirce in ba kai ban wurin neman fadala ta Allah da Ubangiji da rahama ta Allah. Wannan wata na Ramadan mai ibada cikin shi, saboda girma ne, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa idan mutum na azumi, idan wani ya ja shi fada ko ya zage shi, kar ya rama. Fal yaqul inni sa'im marratayn, ya ce azumi nake, azumi nake, kar ya rama. Saboda haka fadalola da darajojin wannan wata na Ramadan suna da yawa. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya mana arzikin jajircewa da ibada, kuma Allah ya ba mu ikhlasi a cikin ta. Kira na biyu shine ga abin da ya shafi watan a ƴan uwa waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya hore mawa, musamman 'yan kasuwa. Abin da abuwa abin baƙin ciki, za.
Za ka ga cewa a irin waɗannan lokuta wasu daga cikin 'yan kasuwa lokacin ake tsawwala farashin wasu kayayyaki na rayuwa. Wannan al'amari al'amari ne na damuwa, al'amari ne na takaici. Muna kira ga al'ummar musulmi don girman Allah da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ji tsoron Allah, su tausaya ma 'yan uwansu al'ummar musulmi wajen sauƙaƙa farashin kaya. Za ka isko a cikin Rajab ko a cikin Sha'abanu suga tiya 1000 misali, amma da an ce azumi ya kusa ko ya kama sai ka ji an ƙarin 200, 500. Tiyar gero haka ne, tiyar shinkafa haka ne, ashana haka ne, da duk komi sai ka ga kamar jira ake azumi ya ƙara a ɗaga shi. To muna kira ga 'yan kasuwa, abin da ya kamace su a matsayin su na musulmi su rage farashin. Shi a nan duniya ne ya sauƙaƙa mishi, amma manzon Allah sallallahu alaihi ya ce Allah zai sauƙaƙa mishi duniya da lahira. Shi har lahira Allah zai sauƙaƙa mishi. To balantana a cikin irin wannan wata na Ramadan. Haka muna kira ga manya-manyan 'yan kasuwa da ma ƙanana, don Allah su sauke farashi. Idan wani abu na ₦100, su ce albarkacin watan Ramadanu don neman fadala da rahamar Ubangiji a watan Ramadanu sun rage ₦20 20, sun mai da shi ₦80 80. Su bisa karyar wannan ₦20 a wajen Allah subhanahu wataala su gani, Allah ya fi kowa iya mai da kushi. Su sauƙaƙe farashin abubuwa domin al'ummar musulmi su samu sauƙin gudanar da wannan ibada. Wannan ibada ta azumi ibada ce da al'ummar musulmi suke neman samun sa'ida, suke neman samun sauƙi. To muna kira ga 'yan kasuwa manya da ƙanana don Allah su ba da misali daga bana wurin sauƙaƙa farashin kayayyaki don Allah, su nemi sakayyarsu a wajen Allah, su nemi ribarsu a wajen Allah. Wa ma inda Allahi khairun wa abqa, abinda ke wajen Allah shi yafi kuma shi yake yafi wanzuwa. Duk ribar da za su samu bata kai ribar da Allah zai ba su a duniya da lahira. To su ji tsoron Allah, su sauƙaƙa farashi ga 'yan kasuwa, talakawa, don su samu sauƙi. Sannan ko ba a wajen kasuwanci ba, wanda Allah ya hore mawa ko ma wane ne, ya yi ƙoƙarin taimaka ma wanda ba ya da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya ci da mai azumi, duk wanda ya shayar da mai azumi, Allah zai ba shi ladan kwatankwacin ladan mai azumi ba tare da an tauye mai azumi komai ba. A yi ƙoƙari ko da ledar fiya wata mai fara 20 ɗin nan ka saye ta ₦120 ko 130, ka ba mutum 20 su sha. Ba dole sai su Alaji wani masu kuɗi ba, a ko kai da Allah ya hore ma ₦130 da za ka sayi fiya wata ƙarfe 6:30 ko 7 saura ka raba ma al'ummar musulmi su sha ruwa su ji sanyi a makoshinsu. Allah zai ba ka fadalar da baka san iyakarta ba. In zarafinka ya wuce nan, ka shirya da wata dattijo a unguwarku ko wata babbanka ko wata makociyarku, kullum safiya ta Allah taimaka tukunyar kunu naira kaza kullum a fito a almajirai waɗanda ba su da zare su bi layi, a zuzuba musu a kofi ɗinsu da koransu su je su samu kunu da suga. In ko sai Allah ya hore maka, kullum ka ce a maka ko sai rabin tiyar wake, ko sai rabin tiyar wake ko tiya ɗaya, ko duk bayan kwana 2 ka ci da bayan Allah. Ko kuma a yi maka tiyar wake da shinkafa ko tiya ɗaya da rabi ko tiya biyu, gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Ka nemi sa kai ka a wajen Allah, ka gani Allah zai maka. Kana ce komi sai suwa ne ko sai gwamnati ko sai suwa ne, duk wanda Allah ya hore mawa. Liyunfiq du sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah.
من سعته فلينفق مما آتاه الله.
Kowa gwargwadon alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu.
وعلى المقتر.
Kowa gwargwadon shi yayi ƙoƙari yayi. Wannan kira da muke kira, Allah ta'ala ya ba mu ikon yi kuma Allah ya karɓa mana.
Allah ya saka.
Kira na uku shine kira ga masu tafsirai, yan uwan almajirai da ma malamai, kamar yadda muka saba koyaushe. Wanda yake gabatar da tafsirin Alkur'ani a irin wannan lokaci, kusan dukkan masu tafsirai ba su kasa darajoji guda uku tare da su lokacin da suke karatu a tafsiri ɗin nan. Daraja ta farko, mafi yawan masu tafsiran nan a masallatai suke tafsiri. Kaga suna da darajar cewa suna a cikin ɗakin Allah. Daraja ta ɗaya kenan. Daraja ta biyu, sun buɗe littafin Allah shine Alƙur'ani. Alaramma ya ja, malami mai tafsiri ko almajiri ya fassara duk abin da ya fassara bayan jan ayar Alaramma Saurari abin da suke ɗauka, duk abin da suka ji mai tafsirin na ya ambata, to ayar nan da aka ja ita ce ta ce haka ne. To kaga yana da kyau a ji tsoron Allah, ya zanto cewa kar a saki layi. An ja ma malami ko almajiri aya ya famfare ya yi wani wuri wurin kafirtawa ko fassaƙarwa ko bardawa. Ya ji tsoron Allah, ya tsaya akan doron nassi da abin da Allah ya karanta shi gwargwadon iko, don ya kiyaye wannan alfarma ta littafin Allah, ya kiyaye alfarma wurin da yake ɗakin Allah, ya kiyaye alfarma watan da ake ciki Ramadanu. Wani ma darajar ta kai huɗu, wani ƙila da rana yake yi. Kun ga ga falalar, ga albarka, ga darajar Alƙur'ani da ya buɗa, ga darajar ɗakin Allah da yake ciki, ga darajar watan, ga kuma darajar ibadar da ke bakin shi sanda yake tafsiri ne. Haka darajoji uku yake tare da su kenan. To ya kamata ya zan an kiyaye. Amma idan ya zanto cewa za a jama mai tafsiri aya an gama, amma ya danƙi wani adadi na al'ummar musulmi sama da miliyan, ya ce dukkan su kafirai ne 'yan wuta, ai bai yi adalci ba kuma bai sanya tsoron Allah cikin ta. To yana da kyau muna kira ga ƴan uwan almajirai kuma malamai su ji tsoron Allah a yi tafsiri. Allah subhanahu ta'ala da zai aika Annabi Musa da ɗan uwanshi Annabi Harunu. Annabi Musa mai daraja ta uku a halittar Allah, shine na uku a daraja. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai daraja ta ɗaya, Annabi Ibrahim mai daraja ta biyu, Annabi Musa mai daraja ta uku. Amma da Allah zai aika shi ga Fir'aunu mai daraja ta biyu a kafirci, mai daraja ta biyu a kafirci Fir'aunu. Da Allah zai aika Annabi Musa ya zuwa ga Fir'aunu shi da ɗan uwanshi Annabi Harun, shi Annabi Musa, sai Allah ya ce idhaba ila fir'auna fa qula lahu qawlan layyina. Kai Musa da ɗan uwanka Harunu, ku tafi wajen Fir'aunu ku gaya mishi magana mai taushi. La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Wataƙil ya wa'azu ya ji tsoron Allah. To kai mai tafsiri ko kai mai da'awa ko mai darajar ka, tabbas muna da yaƙinin ba kai Annabi Musa ba, ba kai Annabi Harunu ba. To Allah ya umarce su da su ga magana mai taushi. Shi kuma wanda kake ganin ba daidai yake ba, komin kangara ta, komin fadara ta, ila bai yi gangami ya ce shi Allah ba ne ba. Shi ko Fir'aunu ya tara fa hashara fanada wa qala ana rabbukumul a'la. Ya yi gangami ya tara mutane ya ce ni ne Allah ko ne fi kowane Allah girma. Wani wuri ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban sanar muku wani Ubangiji ba banda ni. Tare da wannan fandara da wannan fitsara ta cewa bai san wani Allah ba ma mutanen shi sai shi. In ba akwai wasu allolan to duk ya fi su. To Allah ya ce a gaya mishi magana mai taushi. Me za ka ce ma wanda za ka kira kai ku? Me kai Fir'aunu ba? Amma Allah ya umarni da a gaya mishi magana mai taushi. Kafirai waɗanda ba su yarda da Allah, masu bautar wani Allah, Allah ya ce la tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kar ku yadda ku rinka zagin masu bautar wani Allah, su ko za su zagi Allah. To ashe kaga Alqur'ani yana mana wannan, yana nuna muna watan da'awa, asalibu da'awa, hanyoyi na da'awa na abi da tausasawa da lalafa. To muna kira ga 'yan uwa don Allah, al'ummar musulmi musamman a wannan lokaci muna da tsananin buƙatar haɗin kai. Kowa san halin da ƙasar mu take ciki yanzu na tashin hankalola da matsalola kala-kala. To muna da matuƙar buƙatuwar kwanciyar hankali da zaman lafiya. To don Allah malamai masu tafsiri da almajirai su ji tsoron Allah, su ba da tasu gudunmuwa wurin abin da zai tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Domin sanda kake ta kai farmaki da addinin mai addini, kake ta ƙoƙarin kai farmaki ga shugabannin manya, wallahi sanda ido zai rufe a rama ba sani ba, sanda ido zai rufe a mai da martani ba sani ba. To saboda haka ba wanda muke da buƙata da shi ba, abin da muke buƙata da shi a karantar da al'umma zancen Allah, al'umma ta gyaru ta zama ta ƙwarai, domin manzo Allah ci gaba da alfahari da mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya muna muwafaka. Abu na ƙarshe, kamar yadda aka saba duk shekara wannan tafsiri shi muke ciki na tafsirul Jalalai, wanda Imamu ma guda biyu masu daraja, Imam Muhammad al-Mahalli, Imam al-Mahalli da Imam Suyuti suka hada, wanda ake kira da tafsirul Jalalaini, wato tafsirin jalalola guda biyu, Jalaluddin al-Mahalli da Jalaluddin Suyuti. To shine muke riƙawa har ma mun gangaro insha Allah ta'ala. Sannan kuma da Sawi, Wato sharhin shi Jalalain din na Imam Ahmad As-Sawi shine muke riƙa a matsayin kamar jagoran tafiyar da tafsiri din. Amma wannan ba zai hana kuma in buƙata ta taso ba ta kuma mu duba wasu tafsirai kamar yadda aka saba, kuma insha Allah kuma mun za mu duba su ne. Misali kamar irin tafsirin al-Imam Tabari, kamar irin tafsirin Imam Qurtubi, kamar irin tafsirin Abu Faraj ibn Jawzi, Zadul Ma'ad, Zadul Masir fi ilmi tafsir, kamar irin tafsirin al-Imam Fakhruddin Razi, Mafatihul Kunuz ko Mafatihul Ghaib, ko kuma at-Tafsirul Kabir, ko tafsirin Qasimi na Jamaluddin Al-Qasimi, ko Ibn Kathir, ko Ruhul Ma'ani na Al-Lusi, ko Ismailu Haqqi, ne abun nan ne Ruhul Bayan na Ismailu Haqqi, da dai sauran tafsirai, ko kuma na cikin gida fi Riyadut Tafsir, tafsirin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, walillahi alhamdu wal minnatu. Duk muna dan leka wannan ne sanda buƙatar haka din ta taso insha Allah, domin tattara fa'idodi da kuma faɗaɗa su zuwa ga al'ummar musulmi. Mun yi wannan ne domin waɗanda suke biya ko da suna biya da mu kuma sun ji wani, to kila mun koma Qurtubi, kila mun koma Dabari, kila mun koma Ibn Kasir, kila mun je Qasimi, Jamaluddin Qasimi, tafsir Qasimi, kila mun je fi Riyadut Tafsir da sauran tafsirai dai. To Allah ta'ala ya muna muwafaka, Allah ya muna farawa cikin lafiya, Allah ya muna arzikin ganin kammala wannan karatu, Allah ya daidaitar da harshen mu akan daidai, Allah ya daidaitar da tunanin mu akan daidai. Ubangiji Allah ya haska mana abin da ya shige mana duhu, alfama sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع، كل كذب الرسل فحق وعيد. أفأينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
A bara mun kwana a cikin suratul Qaf a aya ta 11. Yau a cikin yardar Allah za mu tashi, za mu fara a kan aya ta 12 a cikin wannan sura ta suratul Qaf, wanda ita wannan sura irin abin da ake cewa al-mawdu'u har ra'isi, wata mawdu'in ta wanda kamar shine jagoranta shine wa'azoza, yin wa'azi musamman ga abin da ya shafi mutuwa da fi da tashin alkiyama. To abin da suratul Qaf ta fi mai da hankali akan shi kenan, abin da za ta karanta da mu kenan insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kadzabat qablahum qaumu nuhin, qaumu nuhin, mutanen annabi Nuhu, kadzabat, su ma sun ƙaryata watan wa kenan? Annabinsu. Su ma mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata. Ta'nisul fi'il bi ma'ana qawm, ay ta'nisin fi'ilin kadzabat, maimakon a ce kadzaba sai aka ce kadzabat da ma'anar qawm, domin qawm ma'anar shi taro ne, shi ko taro akan bashi ta'nisi ne, duk da lafazin ifradi ne amma a ma'anar shi jam'i ne. To sai aka yi ta'nisin fi'ilin la'akari da ma'anar jam'i, ma'anar taro jam'i ne, shi ko jam'i aka yi ta'nisin shi. Ina fatan an fahimta. Shi ne ma Suyuti ya ce an yi ta'nisul fi'ili bi ma'ana qawm, da ma'anar qawm aka yi ta'nisin fi'ili ne. Mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata su ma nasu manzo, wa ashabur Rassi, sannan da ma'abuta rijiya, hiya bi'run kanu muqimina alaiha. Wannan arrasu suna wata rijiya ce wadda mutanen ta suke, wato suka yi dandazo a kanta, ya'buduna al-asnam, suna bautar gumaka. Wa nabiyuhum, annabin da Allah ya aiko musu ya kira su zuwa ga barin bautar, daga barin bautar Gumakan nan zuwa ga bautar Allah, sunan shi Hanzala ibn Safwan. Wasu malamai sun ce shi ne aka aika musu su ashabul rasi, sai aka aika musu da wani annabi wanda ake ce ma Hanzala ibn Safwan. Wakila kai sun ce ba haka ne sunan shi ba. Aka tura musu shi domin ya kira wasu su baro bautar gumaka su dawo ga bautar Allah. Su ma dai ba su yi ƙasa da gwiwa ba, suka bi zorin mutanen annabi Nuhu, suka karyata wannan annabi nasu, wannan manzo nasu. Wa Samudu, haka su ma Samudawa, su ma sun ƙaryata nasu manzo. Su wane ne Samudawa? Qaumu Salihin, su ne mutanen annabi Salih. Wa ila Thamud akhahum Saliha. Za ka Samudawa mutanen annabi Salihu kenan. Su ma dai fi'ilin kaddaba yana tare da su, ma'ana su ma sun ƙaryata. Wa Adu, sannan Adawa su ma mutanen annabi Hudu kenan. Wa ila Adin akhahum Huda. Su ma mutanen annabi Hudu su ne Adawa, su ma kadzabat, su ma sun ƙaryata. Wa Fir'aunu, sannan Fir'aunu shi ma ba ne mutum, kaga shi amma kai kadai gayya. Dukkan ƙaumu ƙaumu ake jarawa, aka ce wa Fir'aunu, kaga shi kadai gayya ke. Fir'aunu shi ma ya ƙaryata da shi da martin yankan uwa ya ishi tare, tunda aka faɗe shi sauran sun shige masa shi. Shi ma Fir'aunu shi ma da shi da mutanen shi sun ƙaryata za su manzo, shine annabi Musa. Wa ikhwanu Lutin, sannan da ƴan uwan annabi Lutu su ma sun ƙaryata nasu manzo. Dukkan waɗannan ne a al'ummatai sun ƙaryata manzanninsu. Me ma'anar ayar? Daga darasin ayar tasliya ce Allah yake ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar Allah ya ce manzo Allah, ya Rasulullah, ya Muhammadu, kai haƙuri don Qurayshawa sun ƙaryata ka, ba kai ne faru ba. Farkon manzanni annabi Nuhu shi ma an mishi haka. Ba shi ba annabi Salihu shi ma an mishi haka. Ba shi ba annabi Hudu shi ma an mishi haka. Ba shi ba ashabul rasi su ma sun yi haka. Ba shi ba su ma mutanen Sadum, mutanen annabi Lutu su ma sun yi haka. Ai ka ga ko kai yanzu aka bata mare wani ya bata mare, aka ce ai ba kai fara ma ba, wani ma ya bata mai rai, wani ma ya ci amana shi, wani ma ya zalunce shi, saboda sauƙi da rai kurum. Kaga tasliya to irin ta ce Allah subhanahu ta'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama cewa ba gare su fara ba su Qurayshawa wanda suka karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan al'ummatai su ma sun karyata nasu manzanni. Wa ikhwanu Lut, da mutanen annabi Lut, wa ashabul aikati, sannan da ma'abuta rukuki, rukuki gida, algida shine al'aika, wata mutanen rukuki, irin gumbi, irin inda itatuwan nan ke sarƙewa su yi duhu, to nan cikin shi suke rayuwa. Su ne mutanen annabi Shu'aibu, su ne ashabul aika, su ma sun ƙaryata nasu manzo. Su ne ashabul qaumu Shu'aibu, mutanen annabi Shu'aibu kenan. Wa qaumu Tubba, haka nan mutanen sarki Tubba'u. An ce Tubba wani sarki ne a ƙasar Yaman, shi ma mutanen shi sun ƙaryata manzon wannan lokaci. Aka ce huwa malikun kana bil Yamani, shi Tubba'u wani sarki ne da aka yi a ƙasar Yaman. Aslama, sai ya musulunta, wada a qaumahu ila islami, kuma ya gayyato ya kira yawa mutanen shi da'awa ya zuwa ga addinin musulunci. Fakaddabu, sai suka karyata shi, sai ya samu darajar ruskar da shi da annabawa, tare da shi ba annabi ba ne ba, amma tun da ya bi zurin annabawa ya yi aikin irin aikin annabawa na me na da'awa, to shi yasa sai Allah ya ruskar da shi, tare da cewa shi ba manzo ba ne, ba annabi ba ne ba, sarki ne da ake a ƙasar Yaman, sai aka ilhaƙin shi. Wannan shi ya tabbatar mana da ana ilhaƙi da mutanen kirki, ana ilhaƙi da wani wanda bai kai su ba, sai Allah a cikin fadala ta sai Allah ya daga darajar shi, sai a ruskar da shi wanda bai kai su ba. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, haka ana ilhaƙi kenan. Walladina amanu thumma taba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatihim, wanda suka yi imani sannan mutanen zuri'a su suka bi su da kyautatawa da imanin nan, to ko da zuri'ar ba su yi irin aikin su ba na uwaye da kakannin, Allah ya ce to albarkacin muhawala kwatantawar da suka yi, Allah ya ce to alhaqna bihim, da kuma albarkacin ibadar su magabatan, sai Allah ya ruskar da zuri'ar, alhaqna bihim zurriyatahum wa alatnahum min amalihim shay. To wannan ne dole cikin ayoyin da ke tabbatar muna da ana ilhaqi, Allah na ruskar da wasu da wasu bayan Allah na ƙwarai, kamar yadda ake ilhaqi ga mutanen banza in mutum ya aikin su. Yasa su malamai suke ganin da ilhaqi ne duk wanda yake irin aikin mutanen Annabi Lutu, Allah ya kare mu, in ya mutu mintota bai yi cikin al'umma Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam, sai an ɗauke shi an maida shi cikin mutane ne, sai an yi ilhaƙin shi shi ma ya zuwa ga waɗancan ɗan uwan aikin nashi ne. To Allah ta'ala ya kiyashe mu.
Amin.
Ba haka dai wannan yana tabbatar muna ranar ilhaƙi shine wa ikhwanu wa ashabul aikati wa qawmu tubba kullun, kowanne daga cikin su, kowanne daga cikin waɗannan da aka ambata kaddaba rusula, kowanne wannan kullun shine malaman watan balaga suke cewa watan tanwini ne, watan badalun gaga ku anil mudaf, watan tanwini ne da ya zama iwadu anil mudaf, watan an Musa ya shi kullu ulaika, kullu ulaika, sai aka ce kullun maimakon kullu mudafun ulaika mudafun ilai, sai aka ce kullun, sai aka yi tanwini ya zama iwadun anil mudaf, sai aka mishi musaya maimakon idafa ne. Kowanne daga cikin auren da aka ambata kaddara rusula, ya ƙaryata manzanni. Kaga nan kuma a ce kullun kadzabatin rusula ba, sai aka ce kullun kadzaba rusula. To nan kuma aka yi tadkirin kadzaba, fi'ilin kadzaba, me yasa aka yi tadkirin shi? Wato la'akari da kullu a lafazin ta menene? Namiji ne. An fahimci ma'ana, amma a ma'anarta mace ce don ta taro ne. To nan an bi lafazin da sai aka ce kadzaba rusula, ba ce kadzabatin rusula ba. Kullun kadzaba rusula, kowanne daga cikin su kadzaba rusula, ya karyata manzanni. Shi ma menene hikimar ta sa Qur'ani ya ce kadzaba rusula? Ai su mutanen annabi Nuhu manzo ɗaya suka karyata, shine wa? Annabi Nuhu. Samudawa manzo ɗaya suka karyata, shine wa? Annabi Salihu. Adawa manzo ɗaya suka karyata, shine wa? Annabi Hudu. Mutanen Sadum manzo ɗaya suka karyata, shine wa? Annabi Lutu. Amma sai Allah ya ce kadzaba rusula. Me ma'ana? Ma'anar ita ce duk wanda ya karyata manzo ɗaya ya karyata duka, domin dukkanin da wasu iri ɗaya ce, kira ne zuwa ga yadda da samuwar Allah da kaɗai tashi da ibada. Da haka wanda ya ce ma wancan manzo ba haka ba ne ba, to kamar ya ce ma dukkan manzanni ba haka ba ne ba, saboda dukkan da'awar tasu iri ɗaya ce. An fahimci ma'ana. Shi yasa mu aqidar mu ta musulmi sai Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu warewa, dukkan su mun imani da su dukkan su, saboda da'awar su ɗaya ce, kira zuwa ga yadda da samuwar Allah da kaɗai tashi da ibada. Ko da ko shari'o'in sun bayyana, li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, amma ni da'awar ɗaya ce, asalin ta shine kira zuwa ga tauhidin Allah, kaɗai ta Allah da ibada. To shi yasa sai Allah ya ce kullum kadzaba rusula, dukkanin su kowanne ya karyata manzanni ka Quraishin, kamar mutanen da Quraisha. Kaga maganar ta dawo. Dama ana lallashin manzo Allah ne, ya haƙuri ya Rasulullahi, in sun karyata ka ba gare ka farau ba, a karyata an karyata manzannin su aka gabace ka, su ma ba su ne farau daga al'umma mai karyatawa ba, an riga su sun makara. Kai haƙuri ya Rasulullahi. Kuma watan darasi ya gabata, wa'azi ya gudana, manzannin da aka karyata menene akibar su? Samun taimakon Allah, samun taimakon Allah. Wala qad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun. Dama su manzanni Allah ce lalle su ne ababen taimako, su ne zan ba taimako. Wa inna jundana
Lahumul ghalibun.
su kuma kullum kadaba rusula fa haqqa wa'id, kowannen su da ya karyata narko da azaba Allah ta tabbata gare shi. Don haka kai ma akibar ɗan uwanka manzanni ta samu taimakon Allah tana nan ta yi gare ka. Su ma akibar ɗan uwansu masu karyatawa ta halakarwa su ma tana nan ta gare su.
Tana nan ta
Shine ma'ana za ka yi haƙuri ya Rasulullah. Wannan ne yana daga cikin inaya, al-inayatu rabbaniya, tsananin kulawar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake lallashin manzon Allah. Yau ko shugaban ƙaramar hukuma ya zo yana lallashin ka a matsayin ka na ɗan ƙaramar hukuma, ta ga yi mata ba ko balantana gwamna a jiha, balantana shugaban ƙasa, balantana rabbul izzati wal jalali, shine yake lallashin manzo Allah yana ya haƙuri ya Rasulullahi, ka yi haƙuri ya Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kazzaba rusula fa haqqa wa'idi, sai zan narkola ya wajaba nuzulul azabi ala jami'i, saukar azaba ya wajaba akan dukkan wadancan masu karyata al-mukaddibi da dalili. Don haka fala ya diku sadruka ala kufri Quraish bika ya Rasulullahi, kada wato kirjinka ya kunci, kar ka samu damuwa da bakin ciki akan karyata kafircin Qurayshawa da suka yi maka, kafirce maka da suka yi, kar ka damu ya Rasulullah. Afa ayyina bil khalqil awwal. Sannan da suke cewa su ba su yadda wai in an mutu za a tashi ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afa ayyina bil khalqil awwal, shin mun kasa ne, mun gajiya ne ga halitta su ta farko?
Da za mu yi su daga farko mun gaji ne, mun kasa ne? Ai ba mu kasa ba, mun yi su. To yadda muka farar da su, muka samar da su daga suratul adami, daga babu muka samar da su. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Ai lokacin da mutum ba babu shi. Yanzu dukkanin mu ne aka tara shekara 10,000 baya, me labarin mu? Ko sun yawa? Shekara 10,000 da ta wuce, mutum na a cikin mu ko shekara 200. Ya shekara gani. To ai za haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai lokacin da ba su muka samar da su. To yanzu kuma mun watar da su, mu sake rayar da su, mu dawo da su, zai muna waya samar da su da farko. Ko kai ka ɗinka hulla ta yi kyau aka ce ka sake irin ta, za ka yi wahala? Ba ka yi wahalar ƙirƙirar kan balle maimaitawa ba. Da ƙirƙira da maimaitawa ne da in zai yi wahala ne da ya fi wahala. Ƙirƙira to ba ka yi wahalar ƙirƙira ba, maimaita iri zai yi wahala shi ka. To shi ne ma'ana afa ayyina bil khalqil awwal. Shin mun gajiya ne ga halittar farko? Ma'ana wannan istibami na nafayi ne, na korewa ne. Kai ba mu gajiya ba, lam na ayabi, ba mu gaji ba, ba mu kasa ba. Za ka fara na aya bi ni'adati, da haka mu maido da su ma ba za mu kasa ba. Yadda ba mu kasa a wajen fara da su ba, to haka ba za mu kasa a wajen maimaita su ba. Bal ba haka ba ne, hum su dai fi nafsin suna cikin kokanto min khalqin jadidin, na cewa wai za a sake halitta su halitta sabuwa. Wa huwa al-ba'su, shine tashi. Wala kad khalaqna
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ubangiji madaukin sarki ya ce wala kad khalaqna, wane mutum? Kaga ga lamul qasmi, ga harfin tahqiqi lam, wannan lam na rantsuwa ne, wannan kad ta tahqiqi ce. Allah subhanahu ta'ala ya ce na rantse da zati na, tabbas khalaqnal insana, mu muka halicci mutum. Na rantse da girma na, na rantse da buwayata, mu muka yi mutum, mu muka halicce shi. Sannan wani alamu muna sane da ma tuwaswisu bihi nafsuhu, duk abin da zuciyar shi za ta yi mashi waswasi da shi muna sani. Kada ya yi tunanin wai sai ya furta za mu sani. Duk abin da zuciyar shi take mishi waswasi da shi, Allah ce muna sani. Wallahi inji Allah, mu muka halicci mutum kuma muna sane da duk abin da zuciyar shi take mashi waswasi da shi. Da ya furta, da kai ya furta, da ya yarda, da kai ya yarda, da ya musa, da ya gaskata, duka ɗaya ne. Allah ya ce mu muka halicci mutum kuma muna sane da ma tuwaswisu bihi nafsu. Wannan ba suna ce alba'u za'ida, wannan ba ƙari ce, ma'anar shi laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisuhu nafsu. Muna sane da ma tuwaswisuhu nafsu, abin da zuciyar shi ke waswasi da shi. Da aka ce ma tuwaswisu bihi nafsu, muna sane da abin da zuciyar shi take waswasi da shi. To Ubangiji subhanahu wataala da yake sane da abin da ba zuciyar bawa ke mishi waswasi da shi, shine za a koyi ma wani aiki bai sani ba. To shi ga dan adam yana cikin haɗari, don duk abin da mutum zai yi, wallahi ala kulli shay'in shahidun, duk abin da mutum zai Allah yana shaidu. To Allah ka muna lutufi, Allah ka ba mu ikon bauta maka a koye da bayyane, Allah ka ba mu arzikin ji tsoron ka bayyane da koye. Al'umma sayyidina Rasulullahi. Babu shakka wannan aya wa'azi ce wata ba ɗan kaɗan ba. Wa nahnu aqrabu ilayhi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma mu nan kun ga khalaqana wa na'lamu nahnu, duk an zo da damiri na jami'i tare da cewa Allah shi kaɗai ce wahdahu la sharika lahu. Mun sha wannan bayani, babu buƙatar maimaitawa. Wannan shi ake ce nunul azama, wato nuni ne na girma, na isa, na ƙasaita. Yanzu in sarki sarauta ta kai sarauta ya cika ya tumbatsa, za ka je yana cewa ba mun ce a kira wani ba, sai a ce Allah ya taimake ka da kai da suwa, Ya ce ba mun ce ba, sai a ce to Allah ya taimake ka da kai da suwa. Sai ce da ni da babbar riga ta da rawani na ko da karagar mulki. Shi ne kawai. Wato ma'ana isa ce ta mulki, sai ce ba mun ce kaza ba, mun ce ayi kaza, mun ce ba musu, mun ce kar a ƙara yin kaza. To dan adam ma ya cika ya tumba da ya ce haka, bari Allah. Kaga Allah shi kaɗai yake, ko yake zuwa da wannan nuni, wato nuni ne na girma, nuni ne na daraja. Ko kai zaka girma wani mai girma gare ka, zaka ce akan kula bi kun ka ce, kuma shi da kake nufi bi kun ka ce akan kula ai kun ce ai kaza. Yawwa, ai girma cikar girma ce wannan. To shine ma'ana wannan nuni ne na girma. Nahnu da khalaqana, bai ce khalaqtu ba. Wa laqad khalaqana al-insana wa na'lamu, bai ce wa a'lamu, sai ce wa na'lamu. Haka nan wa nahnu aqrabu ilayhi. Sannan Allah ya ce mu, in ji Allah, Allah shi kadai ke wahdahu la sharika lahu. Qul huwallahu ahad. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahidun. Allah shi kadai yake. Don haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa nahnu, mu, in ji Allah, ni aqrabu ilayhi, ni na fi kusa da bawa, ni na fi dab da bawa, min hablil waridi, fiye da watan jijiyar wuyan shi, jijiyar cikin wuyan shi, wari wannan ne, wannan jijiyar nan mai kauri tana gefe, warida ne guda biyu ne, ga ɗaya nan ga ɗaya nan, to su ne wari. Allah ya ce wannan jijiya ba cikin jikin mu, cikin wani mutum take ba, to Allah ya ce ya fi jijiyar kusa da bawa. Allah ya saka masu tafsiri da ya ke cewa da alkhairi, suna cewa bil ilmi. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan magana malamai sun yi watan tashiya a kanta, saboda me? Saboda cewa bil ilmi, wannan magana ba mata da mafhumi. Gaskiyar magana, cewa bil ilmi, yanzu don Allah ba rabbul izzati wal jalali ba, ko da kai ba na rena ka ba misali, ko da mutum ordinary mutum misali, sai ya zanto cewa malami ne, Allah ya bashi wani ilimi, ko da ko na zamani na boko, sai a ce wato ya kware ga kwamfuta. To wata rana sai ka isko shi gona da kwamfuta ka, kana son ya gyara mata ta lalace, sai ya ce subhanallah, Allah ya haƙuri, bari sai mun koma gida, na baro ilimin gida na zo gona aiki, da Allah bari mu haɗu gida, sannan ina tare da ilimin, sannan me in gyara ma kwamfuta. Da Allah ya yi wa sai Allah. Ilimi sifa ce, as-sifatu la tufariqu ma tufariqu al-mawsufa, sifa ba ta taba rabuwa da ita. Bari ƙara fita muku da abun fili. Sai a ce wani fari ne, amma shi yana gida farin shi na kasuwa. Kowa ne dogo ne, an ban ma'ana, amma yana kasuwa, tsawon shi na gida. Kowa ne mai ƙarfi ne, yana can gida bisa gado kwance, amma ƙarfin shi na gona yana mai noma. To ilimi sifa ce, sifa ba kana cewa ga ganin ga ilimin ka nan. To a ce Allah subhanahu wataala shi yafi kusa da bawa fiye da jijiyar wuya, amma da ilimi yana can wani wuri, amma ilimin ne nan. To in ilimin na nan can inda yake kenan ba ilimin kenan. To ya yake can kenan inda ba ilimi? Tunda ilimin na nan, shi yana wani wuri. To shi ilimi a can inda ba ilimi ya yake kenan? A ai mun bai da faɗuwa mai da domin da mutum ya zama da ilimi ya zama ne jahili kenan. To ya zanto cewa Ubangiji subhanahu ta'ala ilimin na nan, shi kuma mai ilimi yana wani wuri daban. Kaga tunda ilimin na nan, shi kuma ilimi yana wani wuri can, bai da ilimin kenan. To ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To haka nan Allah subhanahu ta'ala ya ce nahnu aqrabu bawa watan min hablil warid, fiye da watan jijiyar wuya. Wannan aya tana daidai da ayar da Allah ke cewa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Mara lafiya ne ya kai gargara, ruwa ma sai an bashi, majiyatan shi na tallabe da shi, ana ƙoƙarin tura mai ruwa, suna rungume da shi, ana an ɗan tallabo ga ana tura mishi ruwa. Allah ya ce mun yi ku kusa da shi, har kai da kake rungume da ɗan uwanka mun yi ka kusa da shi, Allah. Sai Allah ya ce walakin la tubsiruna, gani an ba ku yi, gani ne ba ku yi, walakin la tubsiruna, ba ku gani ko ba ku fahimta ko ba ku ganewa, shi ne ba ku iya gane abun yake. To ka tsayo ka yadda da haka, amma baka san ya abu yake ba, sai ka huta. Allah ya gane kenan. Allah ya ce ya fi kusa, amma ba a gane ba, ko ba a iya gane ko ba a gani, na yadda.
Ai ba ci aka sai ka gan shi sanda ya fi ka kusa da mara lahiyan ka ba. Ba ci aka sai ka. So saboda haka shine ma'ana Allah subhanahu wataala ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al-mutalaqiyan. An ja Allah subhanahu wataala ya ce idh yatalaqqa al-mutalaqiyan, ka ambata musu ya rasulullah lokacin da wasu malaman tafsir sun ce wannan id watan ta ambata nasba ne a mahallin maf'uli, don haka ana kaddara mata fi'ili da fa'ili. Fi'ili da fa'ilin za a kaddara mata shine udhkur id. Udhkur fi'ili ne da fa'ili. Udhkur ba fi'ili ba ne ba, mene da fa'ilin shi? Mazufi ne muqaddari ko taqdiruhu ne anta. Haka udhkur, ka ambata masu, udhkur lahu id. Kaga id ya zama maf'uli, tunda ya zama maf'uli ya zama mansubi kenan. Da haka wannan id tana a mahallin nasba ne domin a mahallin maf'uli take. Ka ambata musu lokacin da in ji Allah subhanahu ta'ala ya talaqqal mutalaqiyan, lokacin da al-mutalaqiyan masu haɗuwa ɗin nan al-malakani, wato mala'ikun nan guda biyu, al-muwakkalani, waɗanda aka wakilta bil insani tare da mutum tun lokacin balagar shi suke haɗuwa, an wakilta musu shine an wakilta musu su na ma ya amalu abin da zai aikata. Anil yamini wa anil shimal qa'idun, kowanne daga cikin su yana zaune, an zaunar da shi anil yamini ɗaya a gefen dama, wa anil shimal ɗaya a gefen hagu. Ɗaya yana dama, ɗaya yana hagu a zaune, ai ƙa'idani suna zaune. An fahimci ma'ana Allah ya wakilta masu ne wato raqibu da raqibun da atidun kenan. Raqibun da atidun ma ya fidu min qawli shi da Allah ke gaya mana. Ka ambata musu cewa fa tun da mutum ya balaga an turo mishi mala'iku guda biyu sun haɗu tare da shi, ɗaya a gefen dama, ɗaya a gefen hagu. To me aikin su? To aikin waɗannan mala'iku shine ma ya lafizu min qawli, babu wani zance da zai furta, ba wata magana da zai yi komin ƙarancinta, ko da ka ce no ko ka ce yes ko ka ce na'am ko ka ce la, kowace irin kalma komin ƙarancinta za ka furta in dai tana rubutuwa da harafi. Domin abin da ke rubutuwa da harafi shi ake ma'allabu da larabci. Abin da ke rubutuwa da ne da harafi, in bai rubutuwa da haruffa an ba a sai a ce mishi sautu. Amma in dai yana rubutuwa, misali yanzu in ka ce na'am za a rubuta ta yi, haka ne ko? In ka ce i za a rubuta i, in ka ce a'a za a iya rubuta a'a. To wannan shi Allah lafazi. To ko i ko a'a ka ce, balle abin da ya fi haka nan tsawo. To duk wani lafazi da mutum zai furta illa face raqibun, wannan raqib ɗin nan matsarin nan, atidun wanda yake halartacce da dai yana nan tare da shi. Duk abin da mutum zai furta sai an rubuta. Wa kullu minhuma, kowanne daga cikin waɗannan mala'iku guda biyu bi ma'anar musanna, yana da ma'anar biyun tara. Kowanne raqibun atidun ne. Ma'anar raqibun mai muraqaba, monitoring kenan ko mai kula, wanda yake kula da kai ga abin da kake yi shine raqib. Atid kuma wanda yake halartacce bai daga ba ɗagin kafa. To kowanne a cikin su haka yake. Haka kowanne raqibun ne, kowanne atidun ne. Amma wani mushe Ibrahim fi riyadit tafsir ya ce a'a, guda ɗaya ne raqibun, guda ne atidun. Yawwa, amma suna ganin kowanne bi ma'anar musanna kamar da shi sa, amma shi Ibrahim ya ce a'a, abin da ya fi inganta cewa kowanne guda suna guda, wannan ne raqibun ne, sai dai kowanne yana irin aikin dan uwan. Amma dai wannan raqibun wannan atidun ya ce to me hikima a ce to in mutum biyu suka yi suna ɗaya a lokaci ɗaya a wuri ɗaya, to in aka tashi kiran guda ya za a yi? Aka ga ba hikima. To dole a samu tamyizi a yi tafsiri. Da haka guda ne raqibun, guda atidun. Da haka na dama raqibun, na hagu atidun, wallahu a'lam. Abinda shi wace kenan fi riyadit tafsir. Don haka nan akwai raqibun atidun hadir wa kullu minhum bi ma'ana musanna. Wa ja'at sakratul maut.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Allahu akbar. Ubangiji madaukin sarki ya ce wa ja'at sakratul maut. To mutum na cikin wannan hali na rayuwa, a buga can, a buga can, bai sani ba ashe lokaci yayi, ashe nesa ta zo kusa, ashe ajali ya zo. Wa ja'at sakratul maut, sai magagin mutuwa ɗin nan sai ya zo mashi, sai ya zo mashi. Ghamratu wa shiddatu, shine wannan magagi na mutuwa da tsanani na mutuwa sai ya zo mashi. Magagi da tsananin mutuwa sai ne sai ya zo ma ɗan adam bil haqqi, da gaskiya, domin tabbas ne, ba wai hasashe ba ne, tabbas ne. Domin ita ne da kulli ummatin ajal
إذا جاء أجلهم ولا يستقدمون.
la yasta'khiruna sa'atan, da a lokaci ya kuma shikenan. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ce wannan maye na mutuwa zai zo mashi bil haqqi, da gaskiya, min amril akhirati, lamarin lahira, hatta yarahu al munkiru, har shi mai musu mutuwa din ya gan shi. Mai musu ga ita wannan mutuwa din, wanda yake ganin ba a mutuwa ko kuma yake ganin ba a tashi alƙiyama, zai ga mutuwa na wannan mayen na mutuwa iyalan ƙarar ido da ido. Huwa nafsu shiddati, shine wannan haƙiƙanin tsananin na mutuwa. Zalikal mautu, wannan mutuwa din sai a ce mishi wannan mutuwa da ka gani, ma kunta tahidu minhu, ita ce wanda kake ta ƙoƙarin bauɗewa. Da an fara maganar mutuwa a wuri sai ka tashi, sai kana ganin in ka baro da shi kenan ka guje mata. Wannan mutuwa da kaga ta zo ita ce wanda kake ta ƙoƙarin kauce mawa ɗin nan, kuma ba makauta din. Zalika ma kunta minhu tahid, ita ce kake ta ƙoƙarin guje mawa. Wanda ka fi su kaga an yi ijazi, ma'ana har hukuncin Allah ya zarce ne, an mutu, kowa ya mutu, kullu man alaiha fani. An kaddara cewa kowa lokacin shi yayi, ya karɓa kiran Allah. Kowa innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fa humul khalidun.
فهم الخالدون.
Don haka nan ma'ana kowa ya mutu kenan, don kowa kuma sai ya mutu. To bayan kowa ya mutu sannan wani da ka suri, shi yasa aka yi adafi da wau, domin la yufidu ta'qiba, don ba tare ba ne an ɗauki lokaci. Wani ta fi suri, wata sai kuma a yi busa a cikin ƙaho lil ba'd, domin tashi. Ba an yi mutu, kowa ya mutu, an ɗauki muddar da Allah ya kaddara za a ɗauka, ba wanda a sauran rayu. To kuma sai a sake busa a cikin ƙaho domin tashi. Zalika, wata wannan ranar ta busa, yawmul wa'idi, ita ce ranar da aka yi alƙawari, ranar tashi ne. To ta zo kuma sai ranar tashin ta zo, ranar da aka yi alƙawarin narko, aka yi alƙawari lil kuffari, ga kafurai, bil azabi, na azaba. Wa ja'at fihi kullu nafsin, a wannan yini na alƙiyama kowace rai za ta zo a cikin wannan yini na alƙiyama, kowace rai za ta zo a cikin wannan yini na alƙiyama, ila al-mahshari, zuwa ga wannan dandazo na filin alƙiyama, a filin mahshar, ma'a sa'iqun, kowace tare ita akwai mai gargada ta, kowace tare da ita akwai mai gargada ta. Domin Allah subhanahu wataala ya gaya mana da yan aljanna din da yan wuta duk gargada su za a yi. Wasiqal ladina kafaru ila jannati zumar ila jahannama zumara.
إلى جهنم زمرا.
Za a fara maganar jahannama, ita ma ila jannati din su ma za a duk gargada su za a yi, za a tafi da su. Ila jahannama zumara, za a gargada yan wuta zuwa wuta, su ake korawa. Amma su yan aljanna su kuma wata suna mahaya, yau muna cin muttaqina ila rahmani wabda, su suna hawan daba, hawan kasaita da isa, su ba kora su za a yi ba, yan wuta ne za a kora.
وفدا.
To shine watan kowace rai ba a hasa'ikun, watan ba wai mutum ɗaya ne, mala'ika ɗaya ne za a sa ya kora ba, kowace rai mai kora ta daban yake, kowace rai mala'ikan da zai gargaɗa ta daban yake. Allahu akbar. Kowace rai ma a sa'iqun, tare da ita akwai mai kora ta, malakun mala'ika ya suku ha ilayhi, wanda yake kora ta zuwa ga filin mahshar, wa shahidun, kuma tana da shaidu, wanda yake shaidun abin da ta yi, ya shahadu alaiha, zai ba da shaidu a kanta, bi amaliha, da abin da ta aikata, wa huwa aidi, su ne hannayenta, kowace rai hannayenta za su ba da shaida, wal arjulu, ƙafafuwa ma za su ba da shaida, wa gairuha, da sauran ko ina na jiki duk za su ba da shaida. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima
ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم
Muka yi magana a nan ya kulle ta. Shine al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. To alhamdulillah, ana da lokaci yayi, za mu tsaya ala abin da muka karanta daidai, Allah ya karɓa muna, inda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai ba mu ikon gyarawa. Da kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, kuma Allah ya kare mu da lafiya, ya sa ta amfani mu duniya da lahira. Al'umma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Allah ya taimake mu taimakon shi, Allah ya tsaya mana tsaya halin da ƙasar mu take cikin, musamman jihar mu ta Zamfara, da matsalolin tsaro. Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya dawo mana da dawwammamen zaman lafiya gidajen mu, unguwannin mu, garuruwan mu, jihar mu, ƙasar mu da duniyar musulunci baki ɗaya. Albarka da sallallahu alaihi wa alihi. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.